To yanzu ko wannan kalubalen ma bai kamata mu musulmi mu yi haƙuri da wasu rigingimun, mu ɗan sassauta gaba da ƙiyayyar da take tsakaninmu ba, mu rage wasu baƙaƙen kalaman da cin mutuncin juna a idon duniya, duniya tana kallon mu ana yi mana dariya ba? Bai kamata mu samu murya ɗaya ba? Yanzu ku duba da wannan Kiristan ya fito ya rubutun, su Kiristoci da yake suna da murya ɗaya, ba abin da ma ya yayyafa wannan abun ruwa fa kamar abu ɗaya. Su Kiristocin ne kan ta fito ta yi rubutu, ta yi Allah wadai da abin da wancan ya yi. Amma mu taron yuyuyu ba mu da sauti ɗaya da za mu fito mu kalubalanci abin. Sai dai ɗan Izala ije masallacinsa yana hargagi, ɗan ɗariƙa ma ya tafi nasu, ɗan Shi'a ma ije nasu, wannan kuma ba zai tasiri ba. Amma ba mu da sauti ɗaya da za mu fito a matsayin al'ummar musulman Najeriya rankace kaf mun yi Allah wadai da wannan abun kuma ba mu yadda ba, ba mu da wannan sautin. Su Kiristocin ne suka yi amfani da sautin su ɗaya suka kalubalanci wannan abun. Domin yanzu dan wani ya je yayi a masallacinsa da sunan ɗan Izala, ko shugaban Izala 1 yayi, shugaban Izala 2 yayi, 'yan ɗariƙu su ma na Fitiyanu yayi, na Fitiyanu mai helkwata a Abuja yayi, Fitiyanu mai helkwata a Kano ba zai yi tasiri ba. Amma a ce duka musulman Najeriya ne da sauti ɗaya suka fito, to wannan shine duniya za ta gani kuma shine zai yi tasiri. Kuma wannan shine abin da muke ƙoƙarin a yi, kuma shine abin da da yawa daga cikin musulman, saboda bala'in ƙungiyanci da aka kwankwaɗa musu da kuma tsarkake kai da aka gina su a kai, kawai kai kai ne shiryayye, kai ne na Allah, kai ne ɗan aljanna, don haka duk wanda ya saba da kai ɗan wuta ne, ba a musulunci yake ba. Saboda wannan bala'in da aka saka mana, sai kaga da yawa daga musulman wai su ba su da tashin hankali sai samun wannan murya ɗayan ta musulmi. Su wannan shine abin da yake hana su bacci.